Shin, ko kuna da labarin rijiyar da aka tsinci kwale-kwale a cikinta?
Confirm, muna da wannan tarihi. A can ƙasa kuma ga kogo.
Kowa dai ya san kwale-kwale a saman ruwa yake tafe, ko ta ya aka haihu a ragaya?
Kuma kamar maganar kwale-kwale da ake cewa an taɓa ganin shi, eh, garanti akwai wanda suka ce sun gan shi.
Ku biyo ni mu je Kanon Dabo, garin Ketawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa, domin Hausa sun ce gani ya kori ji. Wannan dai ita ce rijiyar da aka tsinci kwale-kwale a cikinta, wanda mazauna garin suka shaida kwale-kwalen ya taho ne tun daga ruwan Wudil, wanda sarkin ruwan Wudil na wancan lokacin ya zo ya tafi da shi bayan samun labari.
Wani ya zo daga Wudil ya tafi da shi. Confirm, muna da wannan tarihi.
Kuma kamar maganar kwale-kwale da ake cewa an taɓa ganin shi, eh, garanti akwai wanda suka ce sun gan shi.
Rijiyar na da kogo mai zurfin gaske a cikinta kafin ruwan ya zo matakin da za a jefa guga a ciki a ɗebo ruwa.
In ka ga ciki akwai wani kogo da i kudu. Kudun nan da i, idan ka hau doki ka miƙe hannunka haka ka tashi tsaye akan doki kai haka ba za ka taɓo sama ba. Kuma in ka duba shi baƙi ƙirin iki da i kudu kafin ruwan ya zo wannan gaɓar kenan. Tunda da ana shigar ta a yasa.
Wannan ne yasa ake hasashen ruwan rijiyar na tahowa ne tun daga ruwan Wudil.
Ruwan ana tunanin ya ɓullo daga Wudil ne, ba a san kuma wata cibiyar da yake tsatsafo da shi ta wani wurin ba, wanda dai shi wannan na Wudil ɗin shi muka fi ba muhimmancin cewar wannan ruwan yana iya shigowa ciki. To dalili saboda abin da yake gani kamar fuskan kogon ta nuna kamar ruwan haka yake fitowa ne, kudu kenan.
Hakanan mazauna garin na Ketawa da suke amfani da ruwan domin gudanar da rayuwarsu na yau da kullum sun shaida cewa da mutum zai bi ta cikin kogon da ke rijiyar ba zai ɓillar da shi ko ina ba face Wudil.
Wato ita dai wannan rijiya gaskiya tana da tarihi, tunda ita wannan rijiya da shekara 300 ma ba zai ce ya san sanda aka yi ta ba. Kuma ita wannan rijiya ta taɓa ƙarewa tsawon shekara da shekaru ba ruwa. Shekara baya 40 da wani abu da ta wuce. Aka yi aikin gayya aka tona ta, to tun daga wannan aikin gayyar dai ita bata sake kafewa ba.
Shin ko kun san nisan da ke tsakanin ƙaramar hukumar Geza da ƙaramar hukumar Wudil da ke birnin Kanon Dabo? Ƙarfin riƙon garin Ketawa a ruwan rijiya ce, domin ana baro sama da 150 a rana ɗaya a rijiyar.
Kullum ta duniya ana yin kura sama da 200 a wannan rijiyar, kuma bata taɓa canjawa ba, banda masu ban ruwa da bakwalo da masu fararen shanu namu da kuma udawa masu jajayen shanu da tumaki.
Ruwan rijiyar kar yake tamkar tangaran, yana kuma da matuƙar daɗin gaske tamkar ruwan roba. Wannan ne ya sa wasu mazauna birnin Kano ke tattaki zuwa garin na Keta domin shan ruwan wannan rijiyar.
Akwai mutanen da suke zaune a Kano, wallahi ba wannan ruwan rijiya ba, ba sa shan wani. Da jarkoki ake zuwa ɗeba musu duk sati. A Kano suke, amma in ba wannan ruwan ba to ba sa shan wani ruwa in ba yi ba.
Wannan ruwa na yi imani ga Allah, daga Allah babu wani sai annabi sai mu al'umma. Wannan ruwa yana da tabbacin cewar ya fi faro daɗi, ko biyu ba na rabawa wannan.
Batun dai tsintar kwale-kwale a cikin wannan rijiyar ba yau ba ne, ba kuma jiya ba, ba kuma shekaran jiya ba, batu ne na shekaru aru-aru baya da suka shuɗe, domin mai shekara 50 ko 70 ba lalle ya ba da labarin yadda aka tsinci kwale-kwale a cikin rijiyar ba.
Ni haka na samu labarin abu. Ta iya kasancewa maybe a cikin kakannina ne wani ya gan shi ma.
Shin ko kuna tunanin da nake yi kuwa? Anya wannan kogon da ke cikin wannan rijiyar ba shi da nasaba da yaƙe-yaƙen da aka yi a shekaru aru-aru baya da suka shuɗe? Ku bayyana mini ra'ayoyinku a comment section. Ni ce dai taku har kullum, S Mai Malari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni domin gani da kuma sauraron labarai masu kama da almara.
Kamashin rurin ƙauna ya yi garwashi zai ƙone raina, ku a gazanya mai suna ya ku a gazanya mai suna.
Comedy.